Kamar ya nake maka haka ni?
Yara ga su kuma su kalla.
Ni ba ka ture wannan ba kawai ni sai.
To, masu kallon gidan talabijin na jihar Katsina, gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ne yake a wannan gari na Mantau, inda ya zo domin yin ta'aziyya da kuma yin jaje ga al'ummar wannan gari na Mantau.
Dai rinka hudawa.
Kana tare da mu, kana tare da mu, kana tare da mu, kana ƙaunar mu. Allah ya kawo ka.
To, gwamnan jihar Katsina ne Malam Dikko Umar Radda.
Tattaka a tako gaba. A gaishe ka Muhammadu, kula can.
Yau. To, masu kallo, gwamnan jihar Katsina ne Malam Dikko Umar Radda ya zo wannan gari na Mantau, a inda yake diba inda waɗannan 'yan ta'adda suka kokona kamar yadda kuke gani. To, ga gwamnan jihar Katsina nan dai shine a wannan gari na Mantau, a inda ya zo domin duba wannan banna da wannan 'yan ta'adda suka yi a. To, masu kallon gidan talabijin na jihar Katsina, gwamnan jihar Katsina ne ya zo a wannan gari na Mantau, a inda yake diba wannan banna da aka yi.
Allah saka ma da alheri mai girma gwamna. Mai girma gwamna. Ka gidan Mantau.
Maji, ka samu mai layi Airtel. To, wanda dai suka kama mu yanzu, gwamnan jihar Katsina ne Malam Dikko Umar Radda a garin Mantau, a inda ya zo domin ta'aziyya da kuma jajanta ma al'umma wannan gari. To, kamar yadda kuke gani masu kallon gidan talabijin na jihar Katsina, gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ne da kanshi a wannan gari na Mantau, a inda ya zo domin jajanta ma al'umma da kuma yi masu ta'aziyya.
Amfani gwamnan fatan mu zaman lahiya ya samu. Mu je gona. Mu je gona.
To, wanda dai suka kama gidan talabijin na jihar Katsina, gwamnan jihar Katsina ne Malam Dikko Umar Radda a wannan gari na Mantau, a inda ya zo domin yin ta'aziyya da kuma jajanta ma al'umma wannan gari na Mantau akan abin da ya same su.
An sallami mutane.
To, kamar yadda kuke gani, ga halbin bindiga nan. To, wanda dai suka kama mu yanzu, mai girma gwamnan jihar Katsina ne Malam Dikko Umar Radda a wannan gari na Mantau, inda aka samu matsalar 'yan bindiga suka kashe mutane kuma suka tafi da wasu. Yadda dai gwamnatin jihar Katsina tare da haɗin gwiwa da jami'an tsaro an so waɗannan.
Ubangiji Allah wa abin da kake so, gwamna, ya kawo ma tsaro a jihar ka. Ubangiji ya karo tsaro a jihar.
Ya canza mana wasu.
Girma ta midiya ma muka yi magana kama musu. Kana hada da barayi. Babu let's go.
Ga gurin nan, ga gurin nan. Nan ne, nan ne.
Ya yi so a wannan gari na Mantau, kuma bacin ya yi zazzagaya.
Ku zauna, ku zauna, ku zauna.
Ya
Yanke ya baro ƙasar Ingila.
Na samu ai hawa yake.
Sai wannan gari naku domin ya ga halin da kuke ciki da kuma jajanta muku. Wannan abu ya taɓa shi sosai, ya fi wannan abu ya samu damuwa. Shi yasa da ya zo bai zuwa ko ina ba, ya shiga wannan gari ko tsaye, ko gidansa bai je ba, domin ya zo ya jajanta muku. Za mu kira liman domin ya mana addu'a da Allah ya kawo zaman lafiya, ya kawo ci gaba da arziki mai albarka.
Ai ka san in ka ce live ba ta buɗe.
Liman, bismillah.
In ka jawo shi bai bada.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. To, salati 10.